Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan shi na silsilar mu ta 17 daga cikin silsila da muke na difa'un anis sunna, ba da kariya da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yanzu gabar da muka bayani shine cewa sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi ce. A inda jiya abin da ya gabata mun ji cewa Allah subhanahu wataala yawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi guda biyu. Wahayi na farko shine Alqur'ani, wahayi na biyu ita ce sunna ta shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda zamu ji daga cikin ayoyin Alqur'ani wanda ba yadda zaka yi inda gaskiya kake nema, dole ka tabbatar da cewa wahayi ba ya takaita na kan Qur'ani shi kadai ba, a ko wani abu daban wanda yake shi na sunna wanda Allah subhanahu wataala yake yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wahayinsa. Wanda inda mun gaji cewa da wayan abubuwa guda biyu na addini yake tsayuwa, da Qur'ani da sunna, ba ɗaya daga cikin su ba. Saboda in dai addini za ka yi addini na musulunci, ba bata ba da son zuciya da son rai da muguwar aqida, to wajibin ka ka yi riko da Qur'ani da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a kuma bisa fahimtar magabata. Abu na ɗaya da za mu fara ji insha Allah shine Allah madaukakin sarki ambata mana a cikin suratul Baqara cewa wama ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu 'ala 'aqibayhi wa in kanat lakabiratan illa 'ala alladhina hada Allah wama kana Allah liyudhi'a imanakum inna Allaha bin-nasi lara'ufur rahim. Aya ta gaba sai Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama' falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Allah ya ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha, ai ba mu sanya alƙibla da ka kasance a kanta ba, illa lina'lama, face sai dan mu san cewa man yattabi'u rasula, wane ne wanda zai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mimman yanqalibu ala aqibai, daga wanda yake zai juya akan dogarugansa ya kibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kun wannan aya 'yan uwa, abin da take nuna mana shine cewa a can da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan wata alƙibla na daban wadda ba ɗakin Kaaba ba. Kuma Allah ya ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, ba mu sanya alƙibla da ka kasance a kanta ba. Kenan sai ya nuna cewa Allah shi na ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance akan wannan alƙibla, ya zama yana dibinta. Wacce alƙibla ce? Ita ce Baitul Maqdis, masallacin Qudus. To a wannan alƙibla ce farkon lamari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake dibi yana sallarsa. Sannan kuma yan uwa, ba za ka samu cikin Qur'ani ba gaba ɗaya kwata-kwata daga farkon Qur'ani daga bakara ɗinsa zuwa nasu ɗinsa, inda Allah ya nuna cewa to shi inda Allah madaukakin sarki ya nuna cewa aya gata inda Allah ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dibi Baitul Maqdis. To amma kuma nan gaskiya Allah yake cewa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha. Kenan wannan sai ya nuna ashe akwai wani wahayi daban wanda Allah yake yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba Alqur'ani ba. Kuma hakan da Allah madaukakin sarki yayi na domin ya san cewa wane ne wanda zai bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan in kai musulmi na, zaka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cikin duk komi da komi wanda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Shi yasa nan ga yasa manzo Allah ya dibi alqibla Baitul Maqdis, sannan kuma wanda suke masu imani su bi shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan alqibla din. Wanda ba su da imani ba za su yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan hakan gaba. Da yan Kalakato na suna wannan lokaci ba za su bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan ba, saboda babu inda Qur'ani ya ambata. Shi yasa muke ce muku ba mabiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ba, makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na masu son su rushe addini na. Allah ya ce wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah. Duk da kan wannan abu da wanda shike mai girma sai wanda Allah, sai akan wanda Allah ya shiryar da shi. Wanda Allah ya shiryar da shi shine wanda zai yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin komai da komai nashi. Wa ma kana Allah li yudhi'a imanakum, Allah bai kasance ba na zai tozartar da imanin ku. Imanin ku anan ga magabata sun ka fassara da cewa sallar ku wadda kun kai kuna dibin Baitul Maqdis, kenan Allah ba zai bata ta ba. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim, lalle Allah game da mutane mai tausayi na mai jin kai. To shikenan sai Allah ya ce kada nara taqalluba wajhika fis sama, lalle muna ganin jujiya fuskarka a cikin sama.
Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, to za mu ji yadda kaya zuwa ga alƙiblar da ita ce kai yadda da ita. Kenan manzo Allah yana kan wacce alƙibla ta Baitul Maqdis da umarni na Ubangiji subhanahu wataala, amma tunda Allah ya umarce shi ba yadda za shi, zai bi umarnin Allah ta hanyar wahayi da ya masa cewa a dibi Baitul Maqdis. To amma manzo Allah ba wannan alƙibla yake so ba, yana son ya dibi ɗakin Kaaba. To shine Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama, haƙiƙa muna ganin jujiya fuskarka a cikin sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, to da sannu za mu ji yadda kai alƙibla da ita kai yadda da ita. To sai Allah ya umarce cewa fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, to yanzu shikenan ka jiyo da fuskarka ka dibi ta ɓangaren masallacin harami, ma'ana ɗakin Kaaba. Kuma sai Allah ya ce wa haythu ma kuntum, duk inda kuke, fa wallu wujuhakum shatara, ku jiyo da fuskar ku ta ɓangaren shi wannan masallaci din na harami, ma'ana ɗakin Kaaba. To kun ga kenan yan uwa, wannan abu na wanda yake fili ƙarara, babu kwakwanto, babu tantama, babu shakka, babu kowace shubha ga duk mai neman gaskiya akan cewa waccan alƙibla wadda Allah madaukakin sarki ya ce ya sanya manzo Allah sallallahu alaihi akan ta, babu inda Allah ya ambata cikin Qur'ani cewa shi ya sanya haka. To amma wahayi na Allah madaukakin sarki ya yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa to gashi manzo Allah sallallahu alaihi kuma ya bi mumune masu imani sun kabi manzo Allah sallallahu alaihi akan hakan ga. To daga nan kuma sai Allah madaukakin sarki ya juyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su dibi ɗakin Kaaba, to sai ya zamana ila yawmina hadha duka ana dibin ɗakin Kaaba na ana yin ibada. Wata 17 manzo Allah sallallahu alaihi bayan hijirarsa daga Makka zuwa can Madina yana dibin shi Baitul Maqdis. To sannan wannan aya ta sauka, to sai an kuma ana dibin ɗakin Kaaba. Saboda yan uwa musulmai, ku hankalta, kada a raba ku da annabinku salawatullahi wasalamu alai. Addini kuma da ba zai yi ka yi shi ba, dole sai ka haɗa abubuwa guda biyu, Qur'ani da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai hidima ce da Alqur'ani, mai bayyana Alqur'ani ce. Bayar da za a yi karɓa su, bayar da za a yi karɓa Alqur'ani da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, abubuwa na guda biyu wanda bayar da za a yi su rabu abadan. Saraka wannan kenan, wannan dalili na farko kenan, ku riƙe shi da kyau. Allah madaukin sarki ya amfanar da mu, ya tabbatar da mu a kai shirya, ya dawo da batattun musulmi wanda sun ka bace sun ka wato lalace, ya dawo da su kan tafarki na daidai. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.